The learned senior counsel, senior advocate, as recorded. Kuma suka ce yanzu a nan wurin ya kamata mu sanya, ya dace mu sanya rahoton da babban lauyan mu din ya yi don ya zama document shi ma wanda zai zauna har tashin alkiyama. To gashi nan: "The proceedings for today are for the presentation of the Nigerian Army." Zaman yau an tsara shi ne saboda rundunar soja ta ba da bahasinta. "But after the last adjournment and on the application I made on the 7th March," amma bayan ɗagawa da aka yi ta ƙarshen nan, kuma akan asasin roƙon da na yi a 7 ga watan Maris 2016, "we carried out the directive of the commission." Mun zartar da umarnin commission, lauyan commission din kenan. Mun zartar da umarnin commission to liaise with the Honorable Attorney General of the Federation and Attorney General of Kaduna State. Mun zartar da wannan umarnin, mun je mun tattauna tare da manyan lauyoyin gwamnatin Kaduna State, jihar Kaduna tarayya, to facilitate the access to the leader of the IMN by counsel, domin a iya samun dama a ga shugaban IMN, lauyoyin su gan shi. The contact was made with the two honorable attorneys general. Mun iya samun manyan lauyoyin gwamnatocin guda biyu a nan wurin, haka suka rubuta, attorneys general. Kullum akwai wannan daga gare ne bainal kausain. Kullum akwai wannan tattaunawa akan cewa in aka samu irin compound suna haka, ya kamata a ce? Yanzu kamar yadda suka ce attorneys general ne ya kamata a ce ko attorney generals? An lura? Za ka ce secretaries general ne ko secretary generals? Za ka ce lieutenants colonel ne ko lieutenant colonels? Majors general za ka ce ko major generals? An lura? Akwai wannan bahasin a cikin dukan turanci. Wanda ya fi rinjaye shi ne cewa kullum noun ɗin ya kamata kai pluralizing, ka mai da shi plural noun ɗin. Ku riƙe wannan ka'idar, makaranta ce daga cikin makarantu a turanci, cewa in ka zo irin wayannan wuraren, wane ne za ka mai da plural? Noun ɗin. So in ka ce brigadier generals za ka ce, saboda brigadier ɗin shi adjective ne, noun ɗin shi ne wa? General. To shi za ka mai da plural. So nan wurin ya kamata ne a waccan ka'idar, manyan lauyoyi ne ba na mutanen bale ku ci gaba mun suna manyan lauyoyi, muna mula za mu yi mulaza kansu. Nan wurin da ya ce, da suka ce attorneys general, akan waccan ka'idar haka ya kamata ya zama? Ya kamata ya zama me? Eh? Aha, an lura. Suka ce sun ga attorneys general kamar yadda suka rubuta a nan wurin, amma attorney generals kamar yadda yake akan ka'ida wata tafi rinjaye. Wannan ɗin ma akwai ta. Ina ne? Aha, cewa sun ga the two attorneys general and we eventually had a meeting with the director general of the SSS. Kuma babban lauyan commission ɗin ya ce daga ƙarshe mun iya samun dama mun zauna tare da babban shugaban SSS, who personally called Femi Falana, wanda shi da kanshi ne ya kira Femi Falana SAN on the phone in my presence. Ya kira Femi Falana a waya a gabana. Kuna ji? Director DSS ya kira Femi Falana da waya a gabana, wato Yusuf Ali. It was agreed, a wannan wayar an yi ittifaki, that both counsel to the IMN led by Falana SAN and us, an yi ittifaki akan cewa lauyoyin IMN a ƙarƙashin Falana da kuma mu lauyoyin commission would be given access, za a ba mu dama, to the leader of the IMN, ga shugaban IMN, on the 21st March, a 21 ga watan March 2016 at 12 noon. Then in the evening of 20th March, to amma rana ɗaya kafin, kwana ɗaya kafin ranar jajibirin ranar 20 da yamma, 20 ga watan March 2016, Mr. Falana, sai zai Mr. Falana SAN called me, ya kira ni a waya, To say that he had to be in South Africa, ya gaya man cewa dole dole ya samu kanshi a South Africa, Africa ta Kudu. Kuna ji na? For an urgent matter, saboda wata matsala wajen take mai bukatan gaggawa. And that Mr. Festus Okoye Esquire, kuma cewa Mr. Festus Okoye would join us for the access as agreed, shine zai wakilci Falana a ranar su je su ga malam nan. Falana ya gaya ma Yusuf Ali, kuna bi na? Cewa ba za ku ganni ba, amma Festus Okoye zai zo, ku je ku ga malam. However, amma sai dai, on the 21st March 2016, 21 ga Maris, wato gobe ɗin kenan, kashe gari 2016, around 11 a.m., wuraren ƙarfe 12, 11, wato awa ɗaya kafin meeting din. When I did not see Mr. Okoye, lokacin da ya zama ban ga Mr. Okoye ba, for our meeting at 12 noon, domin taron da za mu yi, meeting ɗinmu da za mu yi 12, I called him on the phone and he said he was in Kaduna. Sai na kira shi a waya, sai ya ce man yana Kaduna. The absence of Mr. Falana SAN and Mr. Okoye Esquire, saboda haka rashin Mr. Falana da kuma rashin Mr. Okoye made access to the IM leader to be frustrated. Frustrated ya kamata ya ce. Sai ya zama wannan ya kawo cikas akan ya iya samun daman ganin shugaban IMN. Kuna ji na sosai? Ya kamata a ce malam ya karanta wayan abubuwan, sai ya karya, sai a nemo, sai Festus Okoye ya ce ƙarya ne, Falana ya ce ƙarya ne, su tabbatar da cewa ba ya magana da Director General in DSS ba, ko ba lura ba, kuma cewa Okoye ya ce shi bai ce yana Kaduna ba a ranar. Kun gane abin da nake nufi? Later, to bayan nan, the Director General, Department of State Service Security Services gave me an appointment for the next day. To shi shugaban DSS din daga baya sai bani appointment, ni lauyan, babban lauyan commission, cewa in zo gobe in gan shi. Ya ce a dawo gobe 22 ga wata, 22nd March, to come and see the IMN leader, cewa ni in zo in ga Sheikh Zakzaki. Ku saurara sosai a nan wurin fa, ku biyo ni sosai. Na san me yasa na ɗauki wannan lokacin, duk na yi da nake jin, na san me yasa na ɗauki wannan lokacin. Director General ɗin SDSS ya ce man in zo gobe don in gana, in tattauna da shugaban IMN. Ku biyo ni a nan wurin sosai, ku kaɗa kunnuwanku. Since their counsel was absent, tunda su lauyansu bai zo ba, kai ka zo ka gan shi. Kuna ji na? I called my learned friend Yunusa U. Usman, sai na kira abokina masani mataimakina Yunusa Usman SAN, who was in Kaduna, wanda yake a Kaduna, tunda gobe ne, ta ce taso ka taho, to come over to Abuja, akan cewa ya taso ya zo Abuja for the visit to the IMN leader, domin mu kai ziyara ga shugaban IMN. Kuna bi na? Kuna bi na? Domin mu kai ziyara ga shugaban IMN 22 ga watan Maris 2016. To visit the IMN, for the visit to the IMN leader, and we saw him. Me na ce? And we saw him, kuma mun gan shi. And we saw him. Yusuf Ali da Yunus Usman. Kaga nan ya kamata ya ji wannan ya sani. This is an official document. Sai ce ƙarya ne, ba su zo suka gani ba. Kuna ji na? And we saw him. Kuma mun gan shi along with one of his wives, tare da ɗaya daga cikin matan shi. Kila wayanan da suka gani, ‘ya'yan shi ɗin da su Badiya da sauransu, wanda aka kamo su tare da shi. Kun gane? Wanda aka kamo su tare da shi, kila sun ɗauka duka matan shi ne.
As promised, kamar yadda aka yi mana alkawari, on the 22nd March, 22 ga watan March, he told us, to ya gaya mana. Kaga yanzu ya mashi ƙarya kenan. Waye gaya? Waye gaya? Sheikh ya gaya mana mu Yusuf Ali da Yunus Usman. Ku saurara sosai ku ji. He told us he was not aware of the setting up of the commission. Ya ce shi bai ma san an kafa commission nan ba. Wato duk wannan kai koman lauyoyin ne suke yi kila kenan. Ba wanda bai ma san an kafa commission din ba a lokacin a March. As he was held incommunicado, saboda an yanke mashi sadarwa da kowa, and expressed his willingness, kuma ya nuna niyyar shi da azamar shi, to meet with Mr. Falana, ta cewa ya haɗu da Mr. Falana SAN. Kun gane? Ya ce bai san an kafa kwamishin ɗin ba, kuma lalle lalle yana so ya ga Falana a Mr. Okoye, kuma yana so ya ga Mr. Okoye for him to be represented, saboda a wakilce shi, before the commission, a gaban commission nan. Kun ji ni? Kun ji ni? After our meeting with the leader of the IMN, bayan wannan zaman da muka yi, in ji Yusuf Ali, da shugaban IMN, I called Mr. Falana. Sai na kira Mr. Falana SAN, and he said he was to be back from South Africa by Friday, the 25th March 2016. Sai shi Falana da na kira shi a South Africa din, sai ya ce man zai dawo ranar Juma'a 25 ga watan Maris, kwana 3 kenan bayan lauyoyin commission sun ga malam. He, however, agreed that he would be ready to meet the IMN leader. Amma duk da haka ya yarda akan cewa yana a shirye yake ya haɗu da shugaban IMN din on the 29th March, 29 ga watan March. Zai dawo 25 kuma zai iya ganin Sheikh Zakzaki 29. I also wish to state that I read online, kuma ina so in faɗi a nan har yanzu, in ji shi Yusuf Ali, cewa na karanta a internet that Mr. Okoye held a press conference. Na karanta a internet cewa Mr. Okoye ya yi taron 'yan jaridu to say that they are withdrawing their appearance from the commission, inda ya ce yanzu su za su daina zuwa commission din, za su daina bayyana. Bai gaya ma kowa ba, ya je taron 'yan jarida. I called Mr. Falana, sai na kira Mr. Falana tun da shine shugaban Okoye SAN, and informed him, na gaya mashi ga abin da Okoye ya yi taron 'yan jarida. But he expressed his surprise at that position. Amma sai nuna ya ji mamakin wannan matsayar da Okoye ya ɗauka. Wa kenan? Falana. Mr. Okoye had earlier told me, Mr. Okoye ya riga ya gaya man tun gabanin nan, that the ultimate position they would take is with Mr. Falana. Ya gaya man cewa mataki na ƙarshe da za su ɗauka yana hannun Mr. Falana ne, who is not aware of any withdrawal. Sai kuma gashi Mr. Falana nan wanda yake shi ne ke da wuka da nama bai da labarin cewa an janye. Kuna bi na? I had also spoken to the Director General DSS, kuma na yi magana da babban daraktan DSS, Yusuf Ali kenan yake cewa, who agreed that Mr. Falana SAN and Mr. Okoye Esquire would be granted access to the IMN leader on the 29th March. Kuma na yi magana da DSS shugabansu, wanda ya ce man Mr. Falana ya yarda da cewa Mr. Falana da Mr. Okoye za a ba su dama su ga shugaban IMN 29 ga March. In these circumstances, to a wannan yanayin, I pray, ina roƙo, the commission should not start hearing today. Yau ma kada a zauna.
Kuna ji na? Commission ɗin kada ya fara zama yau, kada soja a ce soja su tsaya sai nan gaba. Kada a zana yau. The proceedings should be adjourned, a sake ɗage zaman, to enable the IMN leader to be seen by counsel, domin a ba shugaban IMN dama ya ga lauyoyin shi, for it to be represented, saboda IMN a wakilce ta, before the commission, a gaban commission din. The leader of the IMN expressed his desire to be heard by the commission. Shugaban IMN din na uku kenan, ya wato point na uku, ya nuna sha'awar shi akan cewa yana so a saurare shi shi ma a commission din. I urge the commission to adjourn. Ina lalle lalle ina roƙon commission ɗin nan cewa ya ɗage the proceedings, zaman shi, to 6th April, zuwa 6 ga watan Afrilu 2016, to enable the IMN Council, domin a ba lauyoyin IMN dama, confer, su yi zama, with the leader, da shugaban IMN, and also submit a memo to the commission, domin su iya rubuta bahasin da za su kawo ma commission din. Kuna ji na? In its ruling, to a hukuncin da commission ɗin ta yi akan wannan roƙo na babban lauyanta, the commission said thus: "We have considered the facts as narrated by the lead counsel to the commission." Mun yi nazari akan haƙa'iq kamar yadda babban lauyan commission ɗin ya nakalto, ya labarta. In view of the fact that the leader and custodian of IMN, tare da la'akari da cewa shugaba kuma waliyin IMN, whose access by counsel to the movement has been the only reason for all the previous adjustments of the proceedings of the commission, wanda rashin ganin shi shine kawai dalilin da yasa aka dinga wa'innan ɗage-ɗagen, has been accessed, to yanzu an yi samun dama an gan shi, and he has expressed his desire to be heard by the commission, kuma ya nuna sha'awar shi akan yana so a saurare shi, difficult as it is, duk da yake yana da wahala. Kuna ji na? Difficult as it is, duk da yake da wahala, the commission is inclined, amma duk da haka commission din ya yi mai ya karkata, to grant the request, cewa ya biya wannan buƙatar, ya amsa roƙon, by the lead counsel, wanda babban lauyan commission din ya yi, to enable him have opportunity to be heard, domin a ba shugaban IMN dama cewa a saurare shi. Kuna bi na? Domin a ba shugaban IMN dama a saurare shi. In these circumstances, to a wannan yanayin, the request for adjournment is granted. An karɓi roƙon da aka yi na cewa a dage zuwa 6 April. On the 6th April 2016, ya jama'a, to a shi daga watan April ɗin 2016, the proceedings of the commission resumed. Sai aka sake dawowa zama. And the lead counsel, sai kuma babban lauyan commission ɗin, wato YO Ali SAN, informed the commission, sai ya sanar da commission ɗin, that Mr. Falana SAN, Mr. Falana, babban lauyan IMN, had personally confirmed to him, da kanshi Falana ya tabbatar ma Yusuf Ali, babban lauyan JCI. Kun lura? Falana da kanshi ya tabbatar ma Yusuf Ali that he had met with the IMN leader, cewa ya je ya haɗu da shugaban IMN, wa kenan? Falana. Cewa ya haɗu da shugaban IMN on the 1st April, 1 ga watan Afrilu 2016, 2016, and that he was instructed, kuma cewa shi Falana an ba shi umarni daga janibin shugaban IMN kenan, a wurin kamar yadda Falana ya faɗi, to go to the courts, cewa ya je kotu.
Duk bayan wa'annan kwanakin, kun lura cewa 1 ga watan Afrilu Falana ya ce ya ga Sheikh Zakzaki 1 ga watan Afrilu, kuma an ba shi umarni akan ya je kotu to challenge the IMN leaders detention, domin ya kalubalanci tsarewa da ake ma shugaban IMN, and not to put up appearance before the commission, kuma an ba shi umarnin cewa kada ya bayyana a gaban commission din. Wannan ranar 6 ga watan Afrilu aka faɗi wannan, cewa Falana ya gaya ma Yusuf Ali cewa ya ga shugaban IMN 1 ga watan Afrilu 2016, kuma a lokacin an ba shi umarni ya yi abu biyu: an ba shi umarni ya je kotu ya ja da rikewar da ake mashe, kaga wannan bai da alaka da commission. To sai aka ba shi umarni na biyu akan cewa kuma dangane da commission kuma kada ya je, saboda wancan ya je kotu daban, wannan yana da alaka da DSS ne. Kun gane? Saboda aka umarni biyu aka ba: na farko ya je ya yi shari'a da DSS, na biyu kuma me? Kar ya ƙara, kada ya zo JCI. The learned senior counsel said since the IMN and its leadership had been afforded every opportunity to come before the commission, to shi babban lauyan commission din sai ce tunda da IMN da shugabancinta su duka biyun an ba su dukkan dama akan su zo gaban commission din to state its own side, domin su faɗi nasu bahasin yadda suke ganin shi, of the subject matter, dangane da mawdu'in, of the commission's inquiry, na binciken commission nan, but they have chosen not to utilize it, amma sun yi zaɓi da kansu akan kada su amfana da wannan damar. The presentation of the memorandum by the Nigerian Army, to gabatar da memorandum daga Nigerian Army, should continue, wannan ya kamata ya ci gaba, as scheduled, kamar yadda aka tsara, on that day, a ranar. Other counsel present supported the position. Sauran lauyoyin da suke zaune a wurin sai suka yarda da wannan shawarar. To sai commission ɗin ya yi hukunci. The commission then ruled as follows. To a lokacin sai commission ɗin ya yanke hukunci kamar haka. It is on record, wani abu ne wanda yake sajalalle, that since the first public sitting, cewa tun ranar farko da aka yi zama, shi kake bi? Shi kake bi? Da Allah ku ci gaba da bi. Kai ma kana bi? Duk kuna ganin wannan abin da nake karantawa? Kenan kowa zai iya gani ko ba zai yiwu ba? Kuma ina karanta full report ne, ba executive summary ba. Ku riƙe wannan. Full report ɗin nake karantawa. Sanannen abu ne sajalalle cewa tun zama na farko na jama'a of the commission on the 22nd February, a ranar 22 ga watan Fabrairu, wato wurin wata 2 ko wata ɗaya da rabi, proceedings have been adjourned, an yi ta ɗage zaman, on the sole ground, saboda dalili guda ɗaya kawai, that the IMN Council, cewa lauyoyin IMN, did not have access to the leader of the IMN, ba su samu hanya na su ga shugaban IMN ba, who has been in official custody, wanda yake a hannun kulawan gwamnati. At all the adjournments granted, a duka ɗage-ɗagen da aka yadda a yi, the commission had made efforts, commission ɗin ya yi iyaka ƙoƙari, ya ƙoƙari, to facilitate the access by counsel to the leader of the IMN, domin su iya samar da hanya wadda lauyoyin IMN za su iya ganin shugaban IMN, to enable them continue, domin su samu damar ci gaba, their appearance, ci gaba da bayyana, before the commission, a gaban commission din, and also submit a memo, kuma domin wanne ya ba su dama su zo da bahasinsu. Now that the counsel have had access to the leader of the IMN, To a yanzu tun da lauyoyin IMN ɗin sun samu hanya sun ga shugaban IMN ɗin, now that counsel have had access to the leader of the IMN made possible by the efforts of the commission, wanda ƙoƙarin commission ɗin ne ya haifar da wannan, and have decided not to continue their appearance before the commission. Amma sai ya zama sakamakon da suka yi shine sun yanke hukunci akan ba za su ci gaba da bayyana gaban commission din ba, but rather go to court, amma su tafi kotu maimakon haka. Shine abin da muka sha faɗi akan cewa Abuja ba a kai su ƙara ba, su suka kai ƙara. Kun lura? Tun da yan sun yanke akan cewa ba za su zo ba, za su je kotu ne, there is no longer any reason whatever. Yanzu babu wani sauran dalili sam in waiting for the IMN, na cewa a jira IMN to participate in the proceedings, domin su yi tarayya a cikin gudanarwar zaman commission din, as a party directly involved, a matsayinsu na jama'a waɗanda suke kai tsaye suna da alaka da rikicin. In the subject matter of the commission inquiry, the commission cannot compel the IMN by way of summons. Duk da yake su jama'a ce wadda suke directly kai tsaye suna da alaka da rikicin, amma duk da haka wannan commission din ba zai iya tilasta IMN ta zo ba ta hanyar ba da sammaci, saboda su ba kotu ba ne. Kun gane? Ba za su iya ba da bench warrant a kamo su ba, ba za su iya ba da sammaci ba, bayan babin da za su iya yi, tunda su commission ne of inquiry, ba kotu ba ne. To appear for the purpose of presenting its own side, ba za mu yi tilasta musu ba ta hanyar ba su sammaci akan cewa su bayyana domin su bayar da nasu bahasin of the incident that happened between its members and the Nigerian Army. The commission is satisfied. Commission ɗin nan ya gamsu that the IMN has been afforded every reasonable and adequate opportunity for a fair hearing. Wannan commission ɗin ya gamsu akan ce IMN an ba ta dukkan dama mayalwaciya wadda hankali zai iya ɗauka na cewa a yi masa adalci a cikin wannan case ɗin, which it has voluntarily, wanda ita IMN ɗin a zaɓin kanta. Ku dinga riƙe wayannan kalmomin, sai ku kwatanta da abin da Sheikh ya ce, da zaɓin kanta, freely and deliberately, a cikin ‘yanci kuma da niyya da gangan, through its counsel, ta hanyar lauyanta, decided not to utilize, sun yanke akan ba za su yi amfani da wannan daman ba. To tun da haka ne, the commission shall therefore proceed with the conduct of the inquiry without it. Commission ɗin zai ci gaba da gudanar da wannan binciken ba tare da IMN ba. However, duk da haka amma, the IMN, even in these circumstances, IMN ɗin har a cikin irin wannan yanayin, is not foreclosed, ba a kare ta ba, ba a kange ta ba, ba a sa mata shamaki ba, ba a sa mata shinge ba, from participating in the proceedings, na su zo su yi tarayya a cikin zaman of the commission, na commission din, in the event, duk lokacin da, in the event, in har da sharaɗin cewa it changes its decision on appearance, in the event that it changes its decision on appearance, duk lokacin da a sharaɗin da ta canza ra'ayinta akan bayyana, duk lokacin da ta so ta bayyana, za muna maraba da ita. Kun ji ni sosai? The commission will be ready and willing to hear its own side of the incidents. Commission ɗin a shirye yake kuma yana da niyya ya saurari nasu bayanin, nasu ɓangaren bayanin abubuwan da suka faru a ranar, whilst the inquiry lasts, matukan dai ba mu tashi daga aikin ba. A cikin rayuwar commission ɗin, koyaushe suka zo za mu karɓe su. Kuna ji na? In the result, saboda haka, A sakamakon wannan, the request by the council to the commission for the continuation of the proceedings today. Saboda haka, a sakamakon wannan roƙon da lauyan commission ɗin ya yi akan cewa a ci gaba da zama yau 6 April with the presentation by the Nigerian Army is granted. Saboda haka yanzu an amsa roƙon da lauyan commission ya yi akan cewa a fara zaman yau, rundunar soja su ba da bahasinsu. Kun ji ni sosai? Za mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ya gabata yanzu yanzun nan shine ta'aliki akan cewa an saurari kowa a JCI amma ba a saurari IMN ba, wanda akwai karo sosan gasken gaske da documents ɗin da su JCI ɗin suka yi presenting, kuma akwai karo sosan gasken gaske da abin da mutane suka shaida, tunda public sitting ne, public hearing ne, kowa na zuwa, kuma ana ɗaukar labarai sosan gasken gaske a lokacin. To, sai ya zama kuma shi malamin yana kafa hujja da recommendations ɗin JCI din, kamar ya ce JCI ta ce kaza, ta ce a biya su compensation. Kun lura? To su wayannan ɗin zai zama su ma duk labarai ake bashi, ba wai ya karanta ba ne. Saboda duk da yake na ce muku akwai shafuka masu yawa wurin 100 da wani abu, in Allah ya taimake ni da yake dana na san ina da good idea na abin nan recommendations din, suna karanta su sosai. Zan iya kila gano wurin. Wurin property. Gashi wurin property. The commission received evidence from persons who said they had lost their property due to the clash between the NA, Nigerian Army, and the IMN from the 12th to 14th December 2015. As the IMN refused to appear before the commission, although they were given every opportunity to do so, the commission could not determine the number of property belonging to them that might have been damaged or destroyed. The SSS, in its submission to the commission, gave an overview of properties they identified as destroyed, which included cewa tun da IMN bata zo ba, bata zo gaban commission nan ba, saboda commission ɗin ba zai iya cewa ga abin da aka lalata musu ba. Amma dai SSS a rahotonta ita ta ce daga cikin abubuwan da aka rusa ma IMN ɗin, da aka lalata ma IMN, akwai structures at the Hussainiya Bakiyatullah headquarters of the IMN, the private residence of El Zakzaki at Gyallesu, the tomb of the mother of El Zakzaki, also known as Gidan Hari Jamo at Unguwan Jushi, Fudiya Center at Damagaji, IMN's Educational Center, IMN Cemetery at Dambo Village, several property, including but not limited to cars and motorcycles belonging to non-IMN members trapped in the incident. An lura da wannan? To shine suka kawo list ɗin. Sai suka ce, while some of those whose properties were affected during the clashes gave the estimated values of their property, And the amount of compensation claimed. Others did not state the cost implications of the damage or destruction done to their property, let alone lay any claim. Wasu da suka zo gaban commission din wanda ba yan IMN ba suka faɗi abubuwan da aka lalata masu, sun iya kawo abubuwan da aka lalata masu ɗin, kuma sun iya kiyasta kiman ɓarnar da aka yi masu ɗin, amma wasu ba su iya yi ba. Na farko kenan. Na biyu, the commission could not authenticate or assign values. The commission could not authenticate or assign values to the landed property damaged or destroyed and the damaged motor vehicles found in the premises of the IMN. Commission ɗin bai iya tantancewa ko kuma sanya ƙimomi ba ga kadarori na ƙasa wa'yanda ko aka lalata ko aka ruguza, da haka ma kuma da motoci waɗanda aka samu a cikin premises ɗin IMN ɗin wanda aka lalata su ma ba mu iya samu, ba mu iya tantance su ko muka yi assigning values ga su ba. Since the IMN members neither appeared before the commission nor submitted written memoranda, tunda members ɗin IMN ba su bayyana ba a gaban commission ɗin, sannan kuma ba su ba da bahasi ba, the commission could not ascertain the values of their property, either destroyed or damaged. Commission ɗin ba zai iya tabbatar da kimomin kadarorinsu ba, ko waɗanda aka lalata ko wanda aka ruguza. Sai suka yi recommendation, the Kaduna, suka ba da shawara, the Kaduna State government should appoint professional valuers. Gwamnatin jihar Kaduna ya kamata ta ayyana ƙwararrun masu kimanta kadarori to re-evaluate properties reported to have been destroyed or damaged, domin su sake kimanta kadarorin da aka ba da labarin cewa ko an lalata su ko an bata su, and take appropriate steps, kuma ta ɗauki matakan da suka dace, to provide necessary compensation to the claimants, domin ta ba da diya wadda ta zama dole ga waɗanda suka yi da'awan an ɓata masu kayan su din. Kaga nan ba ana magana akan IMN ba ne.
Wanda suka da'awa.
Claimants. To mu mun san ya sunanta wannan me wannan recommendations din. To a nan wurin ma gashi nan, lokacin da ake magana akan omission ko commission, kowa aka bashi laifin shi. Da aka zo kan, an fara da federal government, mulahaza akan gwamnatin tarayya. Da aka zo mulahaza akan gwamnatin jihar Kaduna, sai suka ce the Kaduna State governor, ba government ba yanzu, the Kaduna State governor was very responsive to the crisis. Gwamnan jihar Kaduna ya mai da martani, ya ɗauki mataki sosai, ya yi tafa'uli sosai da wannan rikicin da ya faru, and was on the scene, ko ma ya je wurin. Wannan ma ya kamata su karyata, amma na tabbatar da wannan ya faru, saboda lokacin da yake, muna karanta jaridu da sauransu online, lokacin da yake kan hanya za shi Zaria, su ya yi fira da 'yan jaridu kuma sun nakalto cewa ya ce ga nan yanzu ni Zaria, ya ba PMB a Kaduna, and he was on the scene by late afternoon of 12 December 2015. Kuma yana wurin a ƙarshen almuru, yamma kenan ta 12 ga watan Disamba 2015, and visited the Husainiya, kuma ya ziyarci Husainiya din Bakiyatullah, while it was still under siege, a lokacin da har yanzu na ƙarƙashin hari by the Nigerian Army daga ɓangaren soja. Ya je, lokacin da ya je fara magana da su ma suka ce wannan ba aikin shi ba ne.
Su ba su bin ma umarnin shi, ya tafi kawai. Ya ji haushi sosai na wannan. Wa ya san ko shi ya sa, ko kuma akalla yana daga cikin dalilai da suka sanya sakataren gwamnatin shi ya je kwamishin ɗin ya taimaki IMN, ya ce sun binne gawa mutane 347.
Sheikh ɗin ma ya faɗa a hirarsu da
Ka gane? Amma shi bai faɗe shi da wannan sigar da nake ba ta haka ya faɗa, ya faɗe shi ne yana kafa, duk da yake ba su je kwamishin ɗin ba, sannan suna sukan kwamishin ɗin, amma yana kafa hujja da kwamishin ɗin wani lokaci kuma ba daidai ba. Shine point dina. To kuma tunda suna kafa hujja da kwamishin, kuma za mu kafa hujja da kwamishin. A yanzu nan za mu kafa hujja da kwamishin ɗin. Kaga maimakon su je wurin gwamnatin jihar Kaduna su yi aiki da ita akan gawawwakin da suka zo suka ce publicly, officially sun binne a madadin soja, sai suka fara fada da su. Wannan shine laifin mu, mun ce musu kuna kuskure, kuna yin kuskure. Gwamna ya je ya yi magana da malam, ya je Husainiya, ya yi dousing tension, amma yi gwale shi daga ɓangaren soja, ya dawo Kaduna ya yi meeting PMB. Duk wannan daga ƙarshe sai maimakon su ci gaba da faɗa da soja, sai suka koma suna faɗa da wa? Da Nasiru Dinu, Nasiru Dinu, Nasiru Dinu Islam. Kuma mu ma wai dole haka za mu yi, wai mu wajibi a kanmu mu yi haka. Gashi commission, gashi, gashi, gashi. He also addressed the state, kuma ya yi jawabi ma jiha, kuma gaskiya ne wannan abin da suka bari. He also addressed the state. The point must be made, however, amma dole a tabbatar da cewa, dole a yi mulahaza cewa the Kaduna State government has over the years failed in its essential responsibility. Amma sauran shekarun kafin zuwan shi Rufa'i, gwamnatin jihar Kaduna a sauran shekarun ba ta yi abin da yake alhakinta ba. To, suka yi magana akan Nigerian Army, ba dole a yin karanta muku komai da komai, na so shajja'a ku ne kuma ku je ku yi IMN. Ya suka zo wurin Islamic Movement in Nigeria. The leadership of the IMN therefore did not see the need to curb its followers' excesses. Shugabancin IMN, wato Sheikh Zakzaki nan, bai ga buƙatar ya dinga kokkafa wuce gona da irin membobin IMN ba. It appears they even encourage their followers to sustain their action. Akwai alama ma kamar ma shugabancin ma yana shajja'a, yana ƙarfafa ma mabiyan ne akan su ci gaba da wannan ayyukan nasu. The leader of the IMN could have easily instructed his followers. Wannan indictment ne, wannan zargi ne. Suka ce shugaban IMN a cikin sauƙi da zai iya umurtan mabiyan shi to remove the roadblocks, cewa su cire shingayen kan hanya, and allow the coerced convoy, su bar wannan ayarin na shugaban sojoji passage, hanya wucewa, but did not do so. Amma shugaban IMN.